ونعوذ بالله من شرور من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, iyayenmu mata, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da jimurin saduwa a wannan safiya mai albarka ta yau Talata, wadda muke 4 ga watan Ramadan, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya dace da 4 ga watan 3 2025 a miladiya idan ya tabbata a tarihi. Darasinmu na biyu kenan a wannan tafsiri mai albarka a ɓangaren ummahat, wanda a jiya muka buɗe tafsirin suratul Haqqa, kuma muka karanta tun daga farkonta har izuwa aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 19. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
نعم يا jazakumullahu khairan. Idan har ba ku manta ba, jiya da muka fara tafsiri mun buɗe suratul Haqqa, kuma mun yi bayanin mawdu'u har ra'isi, ma'ana muhimmin saƙon da wannan sura take ɗauke da shi. Haka ne ko? Muka ce babban saƙon wannan sura shine tana wato ainihin ɗauke da bayani akan tabbatar da zuwan ranar alƙiyama cewa gaskiya ne, cewa lallai alƙiyama za ta zo babu makawa. Sannan tana bayanin yadda ƙur'ani ya mai da hankali matuƙa gurin tsoratar da mutane akan alƙiyama da abubuwan da za su faru a kanta. Shi yasa banda wannan sura za mu zo surori a gaba da dama waɗanda za mu ga cewa a waɗannan ƙananu-ƙananun surori da suke kusa da ƙarshen Alƙur'ani, Allah ya mai da hankali ƙwarai gurin bayanin sifofi da abubuwan da za su faru ranar alƙiyama. To mun ɗauko bayani a jiya, muka fassara ayoyi har guda 18. Daga ciki muka yi bayanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya a yi busa ta ƙaho, sannan bayan busa da yadda ƙasa za ta tsinci kanta da duwatsu, da kuma yadda sama za ta kyakkece a wannan rana ta zamto mai rauni, da kuma yadda Allah zai zo da mala'iku ala arja'iha. Sannan Allah kuma ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Allah ya ce yawma idhin tu'radun, ranar da za a bijiro da mutane baki ɗayansu, la takhfa minkum khafiya, babu wani wanda zai iya buyarwa Allah a sifarsa, a shakhsiyarsa, ko kuma a wani aiki da ya zo da shi. To sai Allah ya ci gaba da bayani, ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Allah ya ce duk wanda aka baiwa littafinsa a hannun dama a wannan rana, duk wanda ya karɓi littafinsa a hannun dama, fa yaqulu, sai ya ce ha umqra'u kitabiya, ku zo ku taho ku taho ku karɓi littafina ku karanta. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lallai tabbas ni na yi zaton cewa wato na yi dama na yi tsammani na yi zaton cewa haka zan samu hisabi na a wannan rana. Fa huwa fi 'ishatin radiya, Allah ya ce yana cikin wato rayuwa da take a bar yadda, fi jannatin, a cikin aljanna, aliya, madaukakiya, qutufuha, ‘ya'yan itatuwanta, Daniya, suna dab da juna, suna dab da dab tsakaninsu da mutum. Allah ya ce kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha kuna masu farin ciki, bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar kuka aikata fil ayyamil khaliya, a ranakun kuɗin duniya da suka shuɗe. To mun fara da waɗannan ayoyi ne saboda mu fara bayanin ni'imomin gabanin kuma mu shiga ayoyin gaba, wanda a nan kuma za mu ji gargaɗin Allah ta'ala ya kare mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Duk wanda ya karɓi littafinsa a hannun dama ranar alkiyama, wanda duk ya karɓi littafinsa a hannun dama zai ce da mutane ha umqra'u kitabiya, ku zo ku taho ku karanta littafina. Wato abin da wannan aya take nufi shine, da farko ayar na tabbatar mana da cewa za a raba littafi ran alkiyama. Kowa zai karɓi littafinsa, kowa yana da littafi nasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar domin sa ake shigar da ayyukansa a ciki. Wannan kowa yana da shi, duk ɗan adam yana da wannan littafi. To wannan littafi malamai sun yi bayani suka ce shine ake shigar da ayyukan bayi cikinsa. Duk abin da bawa ya aikata na alkhairi ko na sharri, to a wannan littafi ne ake shigar masa da rekod ɗin aikinsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a suratu Qaf ya gaya mana mala'ikun da suke ya wakilta su suke kula da ayyukan bayi, su ne wa Raqibu da Atid. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazi da ɗan adam zai furta face tare da shi akwai Raqibu da Atid, suna kiyaye duk abin da ya rubuta. Kuma ba irin tsammaninka ba ne da cewa su waɗannan mutane mala'iku ne, ba 'yan adam ba ne irinka. Da haka Allah ya tsara su, ya musu halitta ta yadda akan wannan aikin nasu babu abin da zai kubuce musu. Da haka duk yadda kake da saurin magana ko kika yi saurin furta wani abu, kila ma ke a cikin maganganunki na minti 10 in an ce ki waiwaya kalmar farko ki tuna me kika faɗa kin manta, amma su sun kiyaye ta kuma sun rubuta ta. Hadisi ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa duk lokacin da mutum ya aikata aikin alkhairi ba tare da bata lokaci ba, Allah na sa mala'iku su rubuta aikin, kuma Allah na bashi ladan aikin ya riɓanya masa shi izuwa ga me, izuwa ga riɓi 10. Saboda Allah ya faɗa cikin suratul An'am ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki yana da lada 10 ninkinsa. Hadisi kuma ya tabbatar da cewa Allah yana iya ninka ta ila 700 dhifin, zuwa ga ninki 700 ko sama da haka, ya danganta da imanin wanda ya aikin zuwa ga Allah. Ashe kenan yanzu idan ne aikin alkhairi alaran ma yayi, ke ma kika yi, duk da cewa mun yi tarayya aiki iri ɗaya, misali a ce dukkaninmu mun yi sadaka, kuma gaba ɗaya sai muka yi sadakan naira dubu dubu mu mu uku, to ta yiwu ladan da ni zan samu alaran ma ba zai samu ba, ta yiwu shi kuma alaran ma ladansa ba zai kai naki ba. Misali ne, saboda me? Saboda wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah yana ninkawa lada ga wanda ya so gwargwadon ganin damar Allah ko kuma gwargwadon imanin wanda ya aikin da yadda ya nufi Allah da aikin. To kuma dai yaya ne, Annabi ya ce ana rubuta ladan aikin mutum definitely bayan ya yi aikin. Amma yayin da mutum ya aikata sharri, saboda wata rahama ta Ubangiji ga bayinsa, Allah baya so ya azabtar da mu, baya so ya dora mana nauyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ba abin da mai Allah zai aikata da azabarku. Idan mun ɗauki wannan ma ɗin a matsayin ma ce istifhamiyya, to za mu ce ma yaf'alu Allahu kamar tambaya Allah yake, me Allah zai aikata da me, da azabar da zai muku, ma'ana me za ta ƙara Allah in ya azabtar da ku? Ba abin da za ta ƙare shi. In shakartum wa amantum, matukar kun gode masa godiya ta hanyar aiki, wa amantum kuma kun yi imani da shi, wa kana Allahu shakiran alima, Allah shine mafi girman abun godiya kuma sannan masani. Idan mun ɗauki ma ɗin a matsayin ma ce khabariya, sai mu ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum, ai ba abin da Allah zai aikata da azabar da zai muku, ma'ana ba za ta ƙara Allah komai ba.
Da Allah zai kulle aljanna di ya zuba mutane a wuta, na farkonmu da na ƙarshenmu, wallahi ba zai ƙari Allah matsayinsa da kaɗan ba. Da Allah zai kulle wutan an je lahira ya ce tawa ce kuma ni na halicce ta, na kulle ganin dama ta, kowa yau aljanna zai shiga, da wanda ya imani a duniya da wanda bai ba, kowa aljanna za a shiga. Wannan ba zai ragi Allah da matsayinsa koda da ƙwayar zarra ba. Saboda ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum. To duk da haka sai Allah subhanahu wataala ya ce idan mutum ya aikata mummunan aiki sai a jinkirta masa, sai Allah ya ce mala'iku kar ku rubuta, ku ƙyale shi, a bashi dama a gani zai tuba ko ba zai tuba ba. Wasu malamai suka ce wuni guda, wasu malamai suka ai malamai sun yi bayani akan adadin lokacin da za a bawa mutum kafin, wasu ma suka ce kwana 3 za a bashi a gani zai ce zai daga hannu ya ce Allah na tuba wannan laifin, sai Allah ce ku shafe laifin kar ku rubuta shi. Sai in ya kwana ukun nan bai tuba ba, ko kwana 7 a gurin malaman da suka ce kwana 7, sai Allah ce su rubuta. To wannan jinkirin da za a samu tsakanin aikata zunubinki da kwanaki 3 ko kwanaki 7 ko yini ɗaya, ba fa zai sa mala'ikun nan su mance da wannan abin da kika aikata ba, saboda Allah bai musu wannan zubin da tsarin da za su iya mantawa ba. Ashe kenan wannan littafi da Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, littafi ne da yake ɗauke da ayyukan bayi cib da cib, babu ƙari babu rage. Abin da zai tabbatar mana haka ayat suratul Kahfi, babu laifi ka kawo mana Alaramma wa wudi'a alkitabu. Na'am.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ليتنا ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ya wailatana Barakallahu fik. Zamu bar ayar sai mun zo fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, sai mu alakanta ta da wannan aya sai mu fassara. Abin da Allah yake nufi anan fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi shine wanda ya karɓi littafin sa a hannun dama. Da wannan malamai suka ce abu na farko da za a fara a filin kiyama shine raba littafi. Shine abu na farko. Jiya mun yi bayanin busar ƙaho ko? Allah ya bayanin yadda za a busa ƙaho mutane za su tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage na fito duk duniya. Ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage na fito daga cikin kabarina, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wanda zai biye min shine abokina, masoyina, aminina Abubakar. Na roƙa mishi wannan a gurin Allah, Allah kuma ya bashi. Da haka daga manzon Allah mutum na biyu shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Da wannan malamai suka ce kenan Allah ya wa sayyidina Abubakar wata falala ga ta ko annabawa bai musu ba. Saboda misali annabi ya ce daga ni sai Abubakar, kenan kafin ma Adamu da Nuhu da Ibrahimu duk su fito, Abubakar zai fara fita. Annabi na bada labari wa matansa da sahabbai yanayin ran da za a tashi alkiyama da yanayin da za a tashi. Ta ranar manzo Allah na wa matansa bayani ce da su ranar alkiyama kowane mutum zai tashi ne irin yadda mamar shi ta kawo shi duniya. Yanayin da mamarsa ta haife shi a haka zai tashi a kiyama. Abin sai ya jijjiga su. Nana Aisha tunda ita dama cikin matan annabi tana ɗauke da ƙuruciya, an gane ko? Ma'ana yarinya ce mai ƙananan shekaru da aka ta iya jeho tambayar da za ga tambayar akwai yarinta a ciki. Tunda annabi ya faɗi wannan, kaga ai maganar manzo Allah gaskiya ce, babu ƙarya. Sai Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, yanzu haka za a tashi maza da mata duka tsirara? Kun ga ai da akwai alamar ƙarancin shekaru a cikin tambayar. Annabi ya ce na'am ya Aisha, ƙwarai da gaske. Ta ce to ya Rasulullah, yanzu an tashi alkiyama ga maza ga mata tsirara kuma ai wani abu zai zo ya faru kuma misali. Annabi ya ce ya Aish, wato Aisha har yanzu baki fahimci tsananin bala'i da masifar da take cikin wannan ranar ba. Annabi ya ce to ai musibar da take cikin wannan yini da bala'i ya wuce tunanin wai namiji ya kalli wata mace a kusa da shi har ya fahimci wai tsirara take sha'awar ta. Ina ai ba wannan lissafin, kowa ta kansa yake yi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa duk ɗan adam da ka gani kawai yana yin al'amarin da zai iya amfanarsa ne, yana neman wace hanya ce mafita kawai.
Shi sa muka fassara jiya waccan aya ta cikin suratul anbiya ne ko suratul hajji, Allah ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Da zaran an yi busar ƙaho, to ka ajiye duk wata maganar nasaba, babana, babata, ƙanina, wana, matata, mijina, ɗan wan, haka wannan dangantaka Allah ya ce babu, Allah ya yanke ta tun a duniya, ta ƙare. Saboda me? Saboda ranar wata rana ce wadda ya firrul mar'u min akhihi. Mutum ne zaka gan shiga shiga ɗan uwansa shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya, amma yana gudunsa, baya so su haɗu. Wa ummihi, mamarsa a duniya da ta haife shi ya girma ya ririta ta, yana santa tana son shi, ya mutu tana kuka, ta mutu yana kuka, ta rabu da ɗanta, baya so ya ganta. Wa abihi, babansa da ya ɗawainiya ya jele da shi tun yana zanin goyo, ya dinga ɗawainiya yana tiritiri da shi, yana hidimar rayuwarsa, ya girma ya sa shi makaranta, ya girma ya masa aure, ya ba shi jari, ya yi kaza. Uban ya mutu ya yi kuka, shi ma ya mutu ya yi kuka, amma baya so ya gan shi. Ya ce wa sahibatihi, da wannan matar tasa, da wannan ƙurratu a'yunuhu ɗin, wanda yake ɓatawa da kowa a kanta, yana iya birgima da kowa a kanta, amma ranar baya so ya ganta. Wa bani, da 'ya'yan cikinsa duka. Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. To anan ne na Aisha ta fahimci ranar masifar ranar ta wuce wai dan an tashi tsirara ka gane wai dan uwanka tsirara yake ko da'a, ba wanda yake wannan. To idan an yi wannan miƙewar me zai faru? To shine Allah yake ba mu labari. Abu na farko, dama farko ana tashi a filin kiyama za a yi charko charko, kowa zai tsaya. Ina za a je? Daga ina ake? Me zai faru? La ilaha illallah, ba wanda ya sani. Kaga a duniya duk yadda aka kai ga tsayi da ke a guri ɗaya ko ka tsaya a wani guri, kana da peace of mind, nutsuwar zuciya, saboda na farko ka san daga ina ka taho kuma ka san inda kake. Da haka duk tsiya in bukata bata biya ba, kaga rana za ta faɗi, za ka tattara ina ka ina ka koma ina ka koma gida. To shi filin kiyama, ƙasar da kake takamar kayi ginin gida, kayi ɗakuna, kake bacci kake tashi, Allah ya gaya mana a baya ya ce wa humilatil ardu wal jibalu, da ƙasar da duwatsun an ɗage su an dandake su gaba ɗaya. Ina zaka koma? Allah ya sani. Da wannan ne wasu malamai suka samu saɓani, wai shin takamaimai a ina za a yi hisabi, a sama ko a ƙasa? Malamai sun samu saɓani. Wasu malamai suka ce a ƙasan nan da ka ganta a nan za a yi hisabi, sai dai wannan ƙasar da muke rayuwa a cikinta ba ita Allah zai hisabi ba. Allah zai naɗe ta ne, za a shimfiɗa sabuwa wadda a kanta filin Allah ne fetal iya ganinka. Ganyen bishiya ƙwara ɗaya a jikin wani ice babu shi, ballantana ka je ka raɓe a jikinsa ya baka inuwa a wannan ranar babu. Babu wani kogi ko kududdufi wanda faɗinsa ya kai tafin hannu, balle ka je ka kwankwaɗi ruwa ƙorama ka ce bari in sha ruwa na gaji, wallahi babu. Yawma la zilla illa zillul arsh, babu wata inuwa a wannan rana sai inuwar Allah. In ka ga mutum a cikinta ka jinjina masa, domin inuwa ce wadda ɗayan mutum huɗu ne ko biyar za su shige ta: annabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihina. Matukar baka cikin mutum hudun nan, kana cikin garari. Ko dai ka zama annabiyu, annabi ne kai. In baka samu wannan matsayi ba, ka kasance cikin siddiƙan bayi. Idan wannan ya kubuce maka, to Allah ya taimake ka, ka zama shahidi, ka yi shahada sanda ka mutu. In baka cikin wannan, ka lallaba iya ƙoƙarin ki zama cikin salihan bayi wanda za su je da sallah da azumi da zakka gwargwado, ya zamto dai alherin ya fi sharrin yawa, to wannan zaka shiga ciki. Wanda duk baya cikin wannan yana cikin musiba. Annabi ya gaya mana Allah zai sassauto da rana, za ta sauko ƙasa, za ta kasance tana dukan kawuna da ƙwaƙwalen mutane. Zafin ranar zai sa gumi ya keto wa mutane. Annabi ya ce gwargwadon imanin mutum, gwargwadon iya inda gabar gumin za ta tsaya a jikinsa. Wani iya idan sahun kafarsa, wani iya ƙaurinsa, wani iya gwiwarsa, wani iya ƙugunsa, wani iya cibinsa, wani iya wuyansa. Annabi ya ce mafi wato ƙarshen inda abin zai tsaya shine wuya, ma'ana duk inda ka kai ga zunubi ba zai wuce wuya ba wannan gumin. A duba ki gani, asali gumi masiba ne shi a karan kansa, domin zafi ke kawo shi. To ga gumi ya shanye ki, Ga kuma rana tana dukan gumin yana ƙara tafarfasa. A wannan halin Annabi ya ce to mutane fa za su tsaya babu abin da ake tunani. Malamai suka ce za a tsaya ne shekara 70,000 Allah bai kula kowa ba, ba wanda ice ƙala, Allah ma bai ce komai ba, haka ake charko charko. Me za a yi? Ba wanda ya sani. Iya wannan tsayawar ta isa musiba, jiran kawai. Da haka saboda wannan jiran ne ma har mutane za su fara, da ba wanda ya kula wani, amma daga baya sai mutane sai su dan fara tattaunawa da junansu. Ka kalli na kusa da kai, kalli na kusa da kai, to wai me ake jira ne, me za a yi? To shine wannan tunani zai zo mana na fara kewaye annabawan Allah, da za mu fara tafiya gurin annabawa. Za mu fara tafiya gurin annabawa daga kan Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu zuwa kaza, muna ta kai koke muna cewa a je a lallaba Allah a ce masa ya waiwaye mu ya duba mu. Kowane annabi za mu je gurinsa zai ba da uzuri, ce wallahi kunyar Allah yake ji, tsoron Allah yake, kuma kunyar Allah yake, ba zai iya ba. To bayan Allah ya fara sauraron mutane sai a ce to a raba littafi. Shine za a zo a fara ba da littafi. Allah ya ce duk wanda aka bawa littafinsa a hannun dama, to wannan fa yaqulu, sai farin ciki ya ɗebe shi, sai ya fara shela, ya ɗaga murya yana cewa ha umqra'u kitabiya, ku zo ku taho ku taho ku karanta littafina. Kamar da yadda a duniya za ki ga idan ɗanki ya je makaranta aka yi jarrabawa aka ba da sakamako, in ya samu abu mai kyau za ki ga da gudu yake tahowa gida wajenki. Ba ke ba ma, yana zuwa gida zai sanya kayansa ya tafi gidan kakansa ya je ya nuna masa, ya tafi gidan ƙanwar babarta ya nuna masa, kowa a dangi sai ya je ya nuna masa ya zo ta ɗaya. Amma idan ya samu lamba ta yi nisa bai samu sakamako mai kyau ba, ya ake yi? Result ɗin ma ba zai ƙara so gida ba wallahi. Ƙarya zai zo miki da ita, ai uncle ya ce su sai an dawo hutu za a bayar, kaza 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 kaza. Ai ta bibiya, ƙarshe in kin je makarantar result fa ya riga ya zo hannunsa tun ranar hutu, amma ya zo ta 37, ta 47, da haka yana jin tsoron ma ya nuna result ɗin a gida. Ba na mantawa muna yara a primary school, mu Allah ya taimake mu gaskiya ba ma wuce lamba ta 1 zuwa ta 3. Amma da ko wasu abokanmu akwai wanda muka yi rigima da shi, na zo ta 2 a aji, shi kuma sai ya zo ta 22, wai sai ya saka correction fluid ya goge, sai ya samu, sai ya sa 02, tunda wani lokacin ka'idar lamba kana iya fara da 0 ko 01 002, wai sai ya sa wai 02. Ni na zo ta biyu, shi ma ya mai da shi 02. A sai na ce mai ban yadda ba, na ce wallahi sai dai canja ko ya sa na uku lambar wani ko wani abu. Muka yi rikici har staff room, har office din principal. Principal ya zane mu gaba ɗayan mu, sannan aka ji ba a san me ya faru, sai aka ga ashe ma shine ya ha'inci ya wannan ya zo ta biyu. To kuma bayan ya koma gida an zane mu, sai kuma Allah ya ƙara damƙarsa, ashe ubansa ɗan boko ne. A ka'ida result ɗin report sheet ai ba a farawa da zero kawai, in ta ɗaya ne kawai first kawai. Sai babansa ya ga zero to ya ce wallahi ƙarya kake, wannan kai ka canja. Nan ma ya ƙara dukan sai ya zane shi. To kaga wannan yana nuna mana cewa tun a duniya mutum yana so ya samu sakamako mai kyau ya nuna mutane. Ba wai magana jarabawa ba, duk abin da yake almi na farin ciki in ka samu kana iya shela. Yanzu idan mace ta samu juna biyu a gidan mijinta, za ka ga ran da aka kai ta asibiti ta yi naƙuda ta haihu, kafin minti, bayan minti 10 da haihuwa ta, duk dangi su kowa labari ya je masa. An ɗau hoton jaririn an tura, an sanar da wani, an sanar da wanci, an sanar da wanci. Amma da Allah idan da a ce ciki ta yi ba ta hanyar aure ba ta haihu, wani zai ji? Ba wanda zai ji. Da haka duk abin farin ciki zai zo ya yaɗa shi, sai ce ha umqra'u kitabiya. Wasu malamai suka ce wanda zai gaya wannan maganar danginsa ne. Su waye danginsa? Su ne ƴan uwansa na duniya. Su zai kira ya je ya ce musu ku zo ku zo ku ga littafi na. Sai ce inni zanantu anni mulakin hisabiya. Wallahi lallai dama na tabbata cewa zan haɗu da irin wannan sakamakon. Ma'ana dama ina da yaƙinin yadda na bi Allah, na daure, na cije, na bi Allah a duniya, na yi wa Allah abin da yake so, to na yi tsammanin haka. Wanda yake tabbatar mana duk wanda ya daidai ya sani, duk wanda ya ba daidai ba ya sani. Shi yasa Allah ya ba mu ka'ida cikin suratul Isra, yace iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka, inji Allah. Ma'ana ka karanta littafinka, ma'ana kai wa kanka da kanka hisabi. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
Ma'ana kai da kanka ka ishi kanka, kai wa kanka hisabi gabanin ranar da za a yi maka hisabi. Shi yasa yanzu duk wanda aka tambaya dan aljanna ne kai ko dan wuta, zai iya faɗa gwargwadon aiki na, na san matsayina, gwargwadon zunubi na, gwargwadon aikin alkhairi na, ni zuciyata babu yaudarar kai, ƙarƙashin zuciyata na sani yanzu take da zan mutu ina zan shiga. Kowa ya san wannan, sai dai zuciya da take yaudarar mu, take ruɗan mu, saboda kowa ya san me yake aikatawa. Idan aikin yan aljanna kake yi, ka san shi ya furin jaye a cikin ayyukanka. Idan aikin yan wuta kike yi, kin san shi ya furin jaye a cikin aikinki. Da haka da wannan Allah ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya. A wannan rana shi wannan dan aljanna yana cikin rayuwa yardajjiya. Duk wanda ma'ana al'alama ce ake bamu, da zaran mutum ya karɓi littafinsa a hannun dama, automatically ana masa ishara zuwa cewa ya rabauta ne kawai, ya tsira. To tun daga lokacin sai ya shiga cikin farin ciki, tun ma kan a shiga aljannar, shiga cikin murna da farin ciki, yana shela, yana nuna wa mutane, yana faɗa cewa dama yayi tsammanin zai samu haka. Allah ya ce to fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya, yana cikin rayuwa yardajjiya a aljanna madaukakiya. A surorin da zamu shiga gaba insha Allah zamu zo mu yi ta jin inda Allah yake bamu labarin siffofin aljanna da abubuwan da suke cikinta. Zamu zo mu fassara wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, ko muttaki'ina fiha 'ala al-ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan 'alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tadlila wa yudafu 'alaihim bi'aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma Salsabila. Duk wannan ni'imomin aljanna ne malam, sai an zo an fassara zaki ji daɗin. Suratu Yasin Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Duk wani shagali na duniya da yake burge ki, a ai gobe kamu gobe dina, ya daina bata miki lokaci, yana saki farin ciki na banza mai wucewa. Akwai babban shagali a aljanna. Girman shagalin da matsayinsa yasa Allah ya kira shi da kalmar shagali kai tsaye. Inna ashabal jannati al-yawma, lallai 'yan aljanna a wannan rana fi shugulin fakihun, suna cikin shagulgula malam kawai, babu iyaka. Hum wa azwajuhum, su da matayensu, fi zilalin, suna cikin inuwoyi na Ubangiji, alal ara'iki muttaki'un, lahum fiha fakihatun, suna da kayan marmari, wa lahum ma yashtahun, suna da duk wani abu da zuciya ta raya ta sha'awarsa sai an baka shi a aljanna. Wani ƙarin daɗi da farin ciki, sai Allah ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Muna cikin aljanna, kowa yana abin da yake gada ya ga dama, domin a aljanna abin da aka ga dama ake, ba wai abin da Allah ke so ko baya so ba, a abin da ka ga dama shi zaka yi. Ba wani magana hasanatu was sayyi'at, ba magana lada da zunubi, babu. Kawai abin da ka so ka ga dama shi zaka aikata, banda kisan kai amma, domin ko ka kashe wani ba zai mutu ba. An gane ko? To ana wannan tsakiyar abin sai Allah ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Allah ka samu na daga cikin wanda zamu riski wannan lokaci. Allah ya ce sai ga wata sallama daga ubangijinsu mai jin kai. Ashe duk abin da ake a filin kiyama da hisabi da kaza da kaza, ba wanda zai ga Allah, ba wanda zai ga Allah har a gama hisabi. Ƴan wuta su yi wuta, ƴan aljanna mi aljanna insha Allah, a watse kowa ya tafi, idan wani bai ga Allah ba. Sai an shiga aljanna an sakankance. Shine wancan hadisi na manzo Allah sallam da ya gaya mana, yake cewa bayan ƴan aljanna sun shiga aljanna, Allah zai ce da su, zai tambaye su, ya ce kun gamsu da abin da na baku? Ma'ana wannan sakamako da na baku na aljanna, kun yadda cewa na biya ku bisa adalci abin da na muku alkawari na cika muku? ‘Yan aljanna za mu ce na'am ya Ubangiji, komai mun same shi, balma fiye da yadda muka yi tsammani haka muka samu. Sai Allah ce to shin kuna buƙatar in baku abin da ya fi wannan? To a nan yan aljanna za mu shiga cikin ruɗani. Dama akwai wata ni'ima da tafi aljanna da muke ciki ya Allah? Allah ya ce akwai. Sai Allah ya ce ku shaida din na yadda da ku, duka na ba ku yarda ta yau, na buga stamping din na yadda da ku. To a lokacin sai wani farin ciki ya shiga zukatan yan aljanna, sai su ji wannan lafazi da Allah ya ce ya yadda da su ya ma fi daɗi akan aljannar da suke ciki. Ko ba haka bane?
To a gurin sai Allah ya ce to bayan wannan kuna neman wani abu da ya fi shi? Mu ce menene? Allah sai ce to shikenan, ai duk tun da na halicce ku kuka rayu a cikin iyayenku, kuka zo duniya, kuka shekara kaza a duniya, kuka mutu, aka zo kiyama, aka ba da littafi, aka yi kaza, akwai wanda ya taba gani na a cikin ku? Ce Allah a'a. Ce to yanzu za ku gani ido da ido. A lokacin Allah zai bayyana a zatinsa, asalin ubangijinsa. Duk ɗan aljanna zai tozali da Ubangiji. To a san da Allah zai bayyana ɗin, farkon lafazin da Allah zai buɗe mana da shi shine assalamu alaikum ahlul janna. Wani yake nuna mana girman sallama, in dai Allah zai fara da ita aljanna ya buɗe da ita, ashe tana da girma. Shine Allah ce salamun qaulan min rabbir rahim. Sallama ce wato farkon magana da Allah zai da 'yan aljanna. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To nan kuma an shiga bayanin 'yan wuta, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce qudufuha daniya, 'ya'yan itatuwanta suna dab da dab ita aljanna din. Kaga tun ana ake nuna maka an fara cika maka alƙawarin lahum ma yasha'una inda rabbihim da Allah ya ce suna da duk abin da suka so a gurin ubangijinsu. Da haka aljanna babu wani aikin wahala, hutu ne na har abada, khalidina fiha abada. Da haka suna da kayan marmari daniya wanda suke dab da bishiyarsu. Ma'ana ana so a gaya ma kana kwance kana iya ɗaga hannu ka ciro abin da ka so na kayan marmari. Allah ya gaya mana ‘yan aljanna, ya aya take ne alarma ka kawo mana ita, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن
Na'am.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين
Na'am.
وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misali ko kwatankwacin aljanna wadda aka tanade ta aka yi alkawarinta ga masu takawa ga Allah. Allah ya ce fiha, a cikinta, anharun, akwai korama, min ma'in, ta ruwa, wannan ruwan ghairi asinin, wanda yake bai gurɓata da komai ba, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, a cikinta akwai korama ta me, ta nono, wanda yake lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanansa bai canja ba, ma'ana shi ɗabi'an nonon bai taɓa yin tsami. Wa anharun min khamrin, akwai korama ta giya, ladhatin lisharibin, wanda yake daɗaɗa baki da maƙogaron mai sha, ba giya ta duniya ta burkutu ba. Allah ya ce wa anharun min asalin musaffa, akwai korama ta tatacciyar zuma a cikin gidan aljanna. Duk wannan ƙoramin akwai su, ta ruwa, ta giya, ta nono, ta zuma. To yanzu a aljanna ce iya wannan kaɗai shine abincin aljanna kai ta ci. Dala bai shi wani ba. To a duniyar ma wani har ya mutu bai samu wannan ba. A ce ga nono ga zuma available, ga kuma ruwan daɗi kamar suwan ko abin da ya fi suwan daɗi ko faro, a ce iya su kawai a baka kai ta ci kai ta sha kai ta wannan ya ishe ka. To Allah ya ce wa anharun min asalin musaffa, ya ce wa lahum fiha min kulli thamarat. A aljanna Allah ya ce yan aljanna duk wani abu da ka sani na ɗan itace wanda itace ke iya tashi abin ya tsiro a jikinsa ko a ƙasa a fito da shi, akwai shi a aljanna. Da haka yanzu zuciyarki ta hakaito miki duk wani abu da kika san ɗan itace ne ko kayan marmari ne a duniya, to akwai shi a aljanna da kuma ƙari. Duk abin da ka sani, kankana, gwanda, lemo, ayaba, kokomba, karas, salat, waye waye waye, gyada, tafannuwa, daddawa, kuka, kanumfari, citta, duk abin da ka sani ai duk ya shiga ciki ko, to duk akwai shi a aljanna. Sai dai irin na duniyar ba na aljanna ba ne, domin Allah ya ce walahum wa utubihi mutashabiha.
Za a zo musu da abin a fuska kamar suna kamanceceniya da juna. Ba za ki gane daddawar duniya da ta aljanna ba irin ɗanɗanon su ɗaya a miya ba, sai in an yi miyar da daddawar aljanna kin kai baki za ki gane da bambanci. To duk wannan Allah ya koro mana Qur'ani yake cewa duk 'yan aljanna suna da wannan. Allah ya ce kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha kuna masu farin ciki wajen ci da sha ɗin, bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wannan duka ya biyo bayan abin da kuka aikata a kwanakinku na duniya da suka shuɗe. Kin yi haƙuri, kin bi Allah. Ramadana ya zo, kin ji shela ana tafsirin Alƙur'ani, kin aje komai saboda son Ƙur'ani, kin zo kin zauna kin ji ayoyin Allah, kin je gida kin yi tilawar Ƙur'ani izu kaza, dare yayi kin yi qiyamul laili da 'ya'yanki, istighfari. Wannan dai yana daga cikin bima aslaftum fil ayyamil khaliya din, saboda ai yanzu sune wannan kwanakin namu da muke numfashi sune ayyamul khaliya din. To me muka yi a cikin su? Allah ya samu dace. Allah ramma sai mu je gaba.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi. To amma kaga wanda ya karɓi littafinsa a hannun hagu a wannan rana, fa yaqulu, sai ya ce ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba a bani littafin ba kwata kwata, da ma ban karɓa ba. Walam adri ma hisabiya, kai ina ma dai a ce ban san menene ma ake kira hisabi, ina ma a ce ban san kalmar ba. Ya laitaha, Allah ce kai canta, ma'ana shi dan wuta din, shi wanda aka ba littafi a hannun hagun, shi zai faɗa ya ce ya laitaha, kai canta, yana nufin me? Almaut. Ya laitaha kanatil qadiya, kai canta mutuwa, ina ma bata zamto ita ce abu na ƙarshe da ɗan adam zai yi ba. Ma aghna anni maliya, dukiyata bata amfana min komai ba a duniya. Halaka, na halaka, ko kuma halaka anni sultaniya, duk wani mukami da mulki da nake ji nake takama da shi yau ya kubuce min. Allah ya ce khudhuhu faghullu, ku kama shi, ku daddaure shi. Thumma aljahima sallu, sannan ku isar da shi zuwa ga wutar jahimu. Thumma fi silsilatin dar'uha 70 zira'an fasluku, sannan ku sanya shi a cikin sarka wadda tsawonta kamu 70 ne. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, lalle wannan da kuke gani ya kasance bai imani da Allah ba a duniya. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, sannan baya kwadaitarwa zuwa ga ciyar da miskinai. To waɗannan ayoyi sai kuka ji ma gaba ɗaya ne ya canza ko? Haka ƙa'idar Qur'ani take. Idan Allah ya zo ya maka bushara da aljanna, to dan kada zuciyarka ta sakankance ai kawai na shige ta, sai a zo kuma sai a gargaɗe ka da wuta. Shine abin da ake kira al-khawf war raja. Kuma dama hatta ma dan adam gaba ɗayansa, kamar da Annabi sallam ya nuna, shine ana so ya rayu ne tsakanin al-khawf war raja. Duk dan adam ɗin da ya rayu a tsakanin akan al-khawf kawai zai cutar da kansa, wanda ya rayu a raja'i kawai zai cutar da kansa. Al-khawf shine jin tsoron wani abu zai cutar da ni, raja'i kuma shine sa ran zan samu rahamar Allah. To duk wanda ya rayu akan waɗannan abubuwan zaka ga imaninsa zai tafi akan saiti. Ina jin tsoron wuta, ina sa ran aljanna. Da haka duk yayin da na yi aikin me da na yi yunkurin saba wa Allah, sai na tuno irin wannan wuta da azabarta, sai ne maza ne me, sai ne maza na tuba na dawo kan. Kun ga tsoro da na ji na wutar Allah ya sa ban aikata sabo ba. Duk sanda na yi himmatu zan aikata alkhairi, sai na tuna rahamar Allah da aljannarsa, sai wannan abin ya ƙara sa min ƙaimi da ƙwarin gwiwa, sai na isa zuwa ga aikin alkhairi. Shine alkhawf war raja. To bayan Allah ya ƙare maganar aljanna da maganar wanda za a ba su littafi a dama, sai ya jiyo kuma ashabu shimal. Shi sa Allah ma za ka kawo mana ayoyin da suke kama da wannan a cikin suratul Inshiqaq ko? Allah ya ce, bayan Allah ya ce ya ayyuhal insanu Innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Sai Allah ya ce
فأما من أوتي كتابه بشماله فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
biyamini fasawfa yuhasab. Na'am.
وأما من أوتي كتابه بيمينه وأما من أوتي كتابه بيمينه وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا
Wa amma bishimali haka
ليتني لم أوت كتابيه.
ka dawo nan wa amma man utiya kitabahu bishimali
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتاب.
hasbuk. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Inshiqaq bayan wannan aya ya mana bayani yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda ya karɓi littafinsa a hannun dama, Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, lalle da sannu Allah zai masa hisabi wanda yake mai sauƙi, ma'ana hisabinsa zai zamto mai sauƙi ba tare da wahala ba. Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi, sai ya juyo zuwa ga iyalinsa masruran, yana farin ciki. Kun ga wannan shi yake tabbata mana waccan ayar da take cewa fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, suwa zai kira? To wannan ayar sai ta nuna mana iyalinsa, ahalinsa zai wa magana. Can ya ce fa yaqulu ha umqra'u, kuzo kuzo kuzo, to suwa zai kira? Sai Allah ce fa yaqulu wa yanqalibu ila ahlihi masrura, sai ya tafi zuwa ga ahalinsa yana mai farin ciki. Ashe kenan in kaga mutum ya waiwayi iyalansa a duniya wanda ya rayu da su a matsayin family, kaga a lahira ya tuntube su, to ya ga ya tsira ne kawai. Amma kafin ya san makomarsa, to shine waccan ka'idar ta yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. To saboda haka zai wannan. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimal bi wara'a zahrihi, wanda da ya karɓi littafin sa ta bayansa, to Allah ya ce fa sawfa yad'u thubura, to zai dinga kiran halaka da kansa, zai dinga cewa shikenan na halaka, na halaka, na halaka. Wa yasla sa'ira, Allah ya ce kuma tabbas zai shiga cikin wutar sa'ira. Innahu kana fi ahli masrura, lallai shi dama ya kasance shi yana farin ciki a duniya cikin iyalinsa, ga ni'ima, ga dukiya, ga gida, ga mota, ga komai. Sai aka bari aka yi rayuwa ibahiyyan, aka manta da Allah, aka ruɗu da duniya, saboda ai komai akwai. An gane ko? Shi yasa jama'a mu gane akwai fasan da talauci yake da gagaruman ni'ima a tare da mutum. Akwai ni'imomin talauci, ko ba ku sani ba ne? Talauci yana da ni'imomi da falaloli da yawa. Na'am, ƙwarai da gaske. Ah, to ai Allah mai hikima ne. Allah zai abu ba hikima? Kawai haka Allah zai talauci ba wata hikima da Allah zai yi? Ai da Allah ya kagi talauci akwai hikimarsa. Daga cikin mafiya girman ni'imar talauci shine yana tilasta wa mutum ya bi Allah a wani lokaci. Wannan haka ne, kowa ya sani. Akwai sanda wani kawai ya kama kansa ne baya taɓar gaza da fasadi saboda wallahi bai da kuɗin da zai yi. Amma da Allah zai ara mai wata 'yan miliyan kaza, da za ka gane cewa ashe asalin tantirin marajin magana ne. Amma babu ta tilasta masa duk abin da ake zuwa a saba wa Allah ba kuɗi ake biya ba. Ina ce ai ba zai sha giya ba sai ya saya ko? Haka ba zai nemi 'yar wani ya lalata da ita ba sai ya biya ta. Sannan duk abin da zai na fasadi dai yana da alaka da kuɗi ko na abu, sai ya zan babu. Da haka sai ya zan gani daga nesa kawai. To in ka gane zuciyarka na raya maka sharri kuma baka da dukiya, sai ka gane kai yanzu talauci a tare da kai ni'ima ne. Kowa zai iya fahimtar haka, tunda zuciyarka tana iya raya ma ai da ina da kuɗi da na yi kaza. Za ga wani yana fantamawa ko ya tara ko an tara masa, yana abin da iga dama a unguwa. To sai ka ji sha'awar ina ma ina da kuɗi in hau mota irin ta ɗan gidan alhaji ne. Shi kuma ɗan gidan alhaji wane nan yawon dare yake, abubuwa yake aikatawa marasa kyau, sai kai wannan fatan. Kaga kenan yadda kai fatan ka samu irin ni'imar da yake ciki, fatan naka yana tare da kuma aikin da yake aikata, tunda ai ka san me yake yi. Ashe kenan sai ka ce alhamdulillahi alladhi wahaba li bi ni'matil faqr. Ubangiji ina ma Allah godiya wanda ya bani kyautar ni'imar talauci, saboda rashin ya sa ni ya tilasta min da bai Allah. To da haka shi yasa ya ce a nan gurin Ya kasance innahu kana fi ahlihi masrura. Allah ya bashi komai, yana wadatuwa da iya da wannan a gidansa, komai akwai. Amma akwai ran da in mutum ya tashi ya juya ya waiga ya hanga, ba ƙwayar shinkafa, babu gero, ba dawa, babu taliya, ba makaroni, ba kaza ba kaza, sai ce to me yau gidan nan sai me? Sai ka ji da kansa zai ce sai salati. Ko ba haka ba ne? Da kansa zai ce wa iyalansa yau gidan nan fa sai salati. Kaga rashin ƙwayar shinkafa da kaza da kaza ya jawo an riƙe salatin manzo Allah. Ko ba haka ba ne ba? Ma'ana dai ba ina nufin wadata tana nufin saban Allah wai ko kuma kin bin Allah ba. A'a. In kana so kaga wanda Allah ya wa tarin ni'ima da falala a duniya, shine kaga wanda Allah ya bashi wadata kuma Allah ya bashi ikon bin sa. Wannan nurun ala nur kenan. Ba abin da ifi wannan daɗi wallahi. Ga duk wani abu na duniya da Allah ke bawa mutum ya ji daɗin rayuwar duniya, gashi kana da shi, sannan kuma gashi a gurin ibada da bautar Allah kana kan gaba. Me yafi wannan? Ba abin da yafi wannan daɗi. To saboda haka idan kaga mutum ya samu wannan, to Allah ya masa ni'ima ne, kamar irin ni'imar da Allah ya wa masu kuɗi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun karanta hadisin a nan da ɗalibanmu. Wata rana talakawan cikin garin Madina, fuqara'ul muhajirin, suka zo gurin manzo Allah sallam, suke ce da shi, ya rasulullahi, dhahaba ahlud duthur bil ujur. Ya ma'aikin Allah, masu kuɗi fa sun tafi da lada wallahi. Muna kishi, kaji yadda sahabbai suke kishi a irin inda ya dace, suke hassada a irin inda ta dace. Annabi ya ce, wa ma zaka, me wannan abin da suka aikata? Ya ce, wallahi yusalluna kama nusalli. Suka ce suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna wala natasaddaq, amma fa su suna sadaka saboda suna da kuɗi, mu ba mu da kuɗi. Wa yu'tiquna, suna yanta bayi da kuɗin su, su fansar da su, su yanta su dan wannan bayin su samu damar bautar Allah yadda ya kamata. Wala nu'tiq, mu kuma ba ma yanta bayi. Sai manzo Allah ya ce, awala adullukum ala shay'in, ko kuma ala uallimukum shay'an, shin bana sanar da ku wani abu ba wanda idan kuka aikata babu wanda zai samu abin da kuke da shi za ku samu sai wanda ya aikata irin abin da kuka aikata, kuma ba wanda zai rigaye ku a samun falala sai wanda ya irin abin da kuka yi, sannan na bayan ku ba za su taɓa kamo ku ba in ba su aikata ba. Suka ce bala ya rasulullah. Annabi ya ce tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmadullah wa tahmaduna 33 dubura kulli salati. Annabi ya ce ku je ku riƙe talaucin ku, haka Allah ya so, amma bayan kowace sallar farilla ku je ku riƙe subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33. Sai suka tashi suna farin ciki suka tafi. Bayan sun tafi sai suka ƙara dawowa gurin manzala suka ce, ya rasulullah, wallahi masu kuɗin nan da muka kawo ƙara sun ji labarin abin da muke aikata, su ma yanzu wallahi duk bayan sallah suna wannan subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Sai manzo Allah ya ce da su, wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan kan falala Allah ce da yake ba da ita ga wanda ya so. Da haka ku je ku yi haƙuri, suna yin aiki irin naku, sannan suna da ƙarin falala ta ciyar da dukiya. Shi yasa muke magana kullum muke faɗa, kuma malamai za ku ji suna faɗa, duk wanda Allah ya mai arziki, wadata, musamman kuɗi mai yawa, kuma ya kawo shi Najeriya, to in ya fahimta ya gane Allah ya bashi tikitin shiga aljanna ne a hannunsa. In ya ga dama ya shiga, in ya ga dama kar ya shiga. A Najeriya dai a yau ka mai arziki, kai ka san an baka dama ka shiga aljanna ne wallahi. A ƙasa dai irin ta Najeriya, ba fa arzikin ne ba mu da shi ba, tsantsar talauci da bala'in da aka jefa mu. A ce ga ka anguwar ku tsakiyar talakawanka. Yanzu ba Ramadana ya zo ba, ana ta duk inda ka bi titi zaka ga mota kanta ta ɗebo shinkafa, taliya kaza. Ka je ƙasashen da aka ci gaba ka gani, wa ka isa ka je ka ajiye shinkafa ko makaroni ko taliya a ƙofar gidansa? Baya buƙata. Ashe dama ce ka buɗe ido a ƙasarka, a garinka, ka ga cewa a kusa da kai akwai wanda kake iya ɗaukan abu ka bashi ka samu lada. Inda aka ci gaba, arziki ya yalwata, ko da ƙasashen kafirai ne ko na musulmai, ka je ka ga yadda ake layi kafin zakkar da ka fitar ta samu shiga a bawa talakawanta. Ka je ka ga yadda ake yi. Wani ɗan China yana zaune a Najeriya, yana jin Hausa kamar jakin Kano, kuma musulmi ne, sunansa Yusuf. Akwai wani ƙanin mahaifiyata da suke mu'amala tare ta kasuwanci. Wata rana ina ofis ɗin shi ƙanin mahaifiyata a kasuwa, Sai ɗan canan ya shigo da kayansa irin namu, shadda da riga, da ana ta hira da Hausa kamar kai ka ce ba wannan ba, in ka ba kalli fuskar sa ba ka ce ba da kin Kano ba ne. Sai ake labarin masu kuɗi da yadda ya kamata su dinga taimakawa. Sai yake cewa ai shi a fahimtarsa, in ji fa shi wannan mutumin ɗan Chinese ɗin nan, ya ce wallahi a fahimtarsa duk wanda Allah ya ba kuɗi a Najeriya, Allah ya ba shi hanyar shiga aljanna ne mai sauƙi, sai dai in bai ga dama ba. Saboda ga dukiya ga tarin mabukata, sai dai ma ka bayar ka bayar ba za ka iya gamsar da mutane ba. Da haka masu kuɗi ku gane ni'ima Allah ya muku, falala Allah ya muku. Azumi ya zo, ka sauke shinkafa, gero, masara, ka raba mutane, kar kai alfahari, dama nasu ne ka basu. To me za ka yi da shi? In ka tare a sto ɗin gidanka, shekara mai zuwa sai dai a fitar a zubar a zuba wani, me za ka yi? Da haka ka ciyar da mutane a Ramadana kana jin alfaharin cewa su suka yi maka alfarma ba kai kai musu ba. Wannan shi ya kamata, saboda in ka siyo kayan abincin da kayan sadakar da babu wanda zaka baya, zaka yi da su? Ashe samuwar wanda zaka bawa ka samu lada, ashe ya maka alfarma kenan. Na taɓa lakca a masallacin da nake faɗa cikin karatu, nake cewa za ku je ku ga in ka shiga ƙauyuka har ma da biranen a yanzu, za ku ga gurare daban-daban ana samun irin mutanen Turkiya da mutanen Saudiya ƙarƙashin Rabitatul Alamul Islami ta Saudiya. Za ga an zo an samu wani wuji an gina masallaci, an yi burtsatsai ko an yi kaza, sai ga an yi symbol an ce Rabitatul Alamul Islami, ko kuma a samu mutanen Turkiya kaza da kaza da kaza. Na ce wallahi ni a fahimta ta ba ƙaramin abin kunya da abin takaici ba ne a ce wai a ƙasar mu irin Najeriya wai har sai 'yan Toki ko 'yan Saudiya Larabawa wai sun shigo sun shiga cikin wani ƙauye wai sun gina mana rijiya da burtsatsai da masallaci. Haba malam, ai Najeriya mun wuce wannan kaskancin. Ai a dai arzikin da Allah yi wa ƙasar da masu kuɗin da suke a ƙasar, wallahi mun fi ƙarfin wata ƙasa ta zo ta gina mana masallaci ko rijiya ko wani abu. Amma kowa ya riƙe dukiyarsa, ba za a yi ba. Mutum ɗaya yau in ya ga dama a ƙasar nan ya ce duk abin da ya shafi ginin masallaci a wani ƙauye da aka samu labarin ba masallaci, ni wannan abin na ɗora wa kaina nauyi, gwamnati na cire mata duk wani masallaci ƙarƙashin local government 700 da wani abu a Najeriya, in dai an ce ana buƙatar sa ni zan gina shi, wallahi babu ko a ƙasan takalminsa. Wani kuma ya ce ni kuma duk wata rijiyar burtsatsai a Najeriya a wani ƙauye da aka ce ba su da ruwa, na ɗauki nauyin haƙa ta, ko a ƙasan takalminsa har ya mutu. Amma ku duba ku gani yanzu ga sunan yara ne matasa a social media suke ƙoƙari, Allah ya taimake su a aikin alkhairi, suke saka account number ake tura musu gudunmawa, suke zuwa suna ciyar da ƙauyuka abinci. Ba haka ake ba? Su ake tura wa kuɗi suke zuwa su ɗauki mota katafila ta haƙa bohol, a je ƙauye a lalubi inda ruwa yake a haƙa musu ruwa. Gashi nan kuna ta gani a social media, yaro wanda gaba ɗaya unguwarsu ko matsayin mai unguwa bai samu ba, amma yayi wannan kishin. Ina kansila, ina ciyaman, ina ɗan majalisa, ina sanata, ina gwamna, ina shugaban ƙasa, ina wane, ina wane, ina wane. Har yanzu fa ba mu wuce wannan ba, har yanzu ba mu wuce wannan ba. Har yanzu ƙasa da kilomita 100 zaka je garin da suke shan ruwa irin wanda jakunansu da shanunsu da raƙuman suke sha. To ana yi, ba wai ba a yi ba, amma Bahaushe yake cewa wai in dabo ya yawa baya jin mai. Ni kuma na ce bai ji man ba ne dan kaniyarsa, a zuba man sosai a gani sai ya gagara ci wallahi. Kowa ya fito yayi, kowa ya fito yayi, kowa ya fito yayi yadda Allah ya bashi. Ka bawa Allah, ka bawa Allah, kar ka damu. Ka duba dai ka gani a cikin wannan ayoyin da muke karanta, Allah ya gaya mana dalilin shigar dan wuta wuta, saboda wala yahuddu ala da'amil miskin, baya umarni da ciyar da miskini. To in dai Allah ya ce wanda bai yi umarni da a ciyar da miskini ba zai shiga wuta, ko wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa bisa ciyar da miskini. To in dai wanda bai kwadaitar bisa ciyar da miskini ba ya shiga wuta, wanda kuma shi za a kwadaitar din dukiyarsa ce shi zai ciyar, ya shi kuma ya matsayinsa? Ni cewa aka yi na kwadaitar, ma'ana na yi da'awa ne wa'azi, na ce ya ku masu hali ku ciyar da miskinai, sai na ƙi, Allah ya ce zan shiga wuta. To shi kuma mai dukiyar da bai yi ba fa, kaga min babi aula wa a'la, a tashi tsaye da gaske a wannan wata mai albarka, a ciyar, a ciyar, a ciyar, a taimaki mutane, a wadata su. In an ga dama a jihar Kano da iya Kano, in an ga dama har Ramadana ya wuce, wallahi in an ga dama duk talakan Kano, duk lungu da saƙon da yake, za a iya zuwa a kai mishi abin da har azumi ya fita kwandala ba zai kashe ba, in dai magana abinci ne, wallahi za a iya. Ba sai mun ce gwamnati ba, gwamnati ba za ta iya riƙe mu ba, mu a ɗaiɗaikun mu. Kuma ana magana ciyarwa ko na abu, karkare na arzikin ka, kaka ce a Da an yi magana infaki sai ka hango wani hamshakin mai kuɗi a unguwarku. Ba magana haka ake ba. Kai a naka abin da Allah ya baka mai kai. Idan aka ce sai wani shi kaɗai muka je muka taro a kansa, idan muka karya shi jarin ya karya, yanzu wa zai kula da mu? Amma idan na kawo naira 10, wannan ya kawo naira 50, wannan ya kawo naira 100, wannan ya kawo miliyan 1, mai miliyan, sai muka haɗa, duk mun yi musharaka cikin aikin sadaka. Sannan ba mu loda wa mutum ɗaya nauyin mu ba, balantana mu zo mu wannan. Hatta a matsalar dangi za ku ga Allah ya fidda wani ɗan kasuwa a cikin dangi, ya girma ya yi kuɗi. Za ku ga dalilin da yake ja mutum ya karye ko ya tashi ya nesa da mutane ‘yan uwansa baya taimakon su, saboda an ɗauki buƙatu an loda mai shi kaɗai. Da dabara ake, idan wani Allah ya ɗaga shi a danginku ya samu arziki ya samu wadata, sai ku ce to yanzu abu ɗaya, ‘ya'yanmu ‘yan uwanka na jini zo ka ɗebe su ka nuna musu yadda ake kasuwancin nan. Ɗaya kenan, a saita su a hanya, su kuma su riƙe amana. Ƙila nan da shekara 10 a cikinsu a samu mutum huɗu biyar wanda sun fi shi. Kun ga ɗaya? Na biyu sai a ce madadin idan mun kwaso bukatunmu na rashin lafiya, na kuɗin makarantar yara, mu zo gidanka mai ta bayani, mai ta kaza, mai ta kaza. A'a, yanzu abin da za a yi, da kai da Allah ya ɗaga ka da wanda ba su kai ka ba, a zo a yi wani ƙwarya ƙwaryan kwamiti na familin mu, a zo duk wata a dinga ajiye wani abu. Kai da Allah ya ba kuɗi fiye da kowa, ka kawo kaza a wata. Mu kuma ba mu kai ka ba, ni aikin gwamnati nake, wannan likita ne, wannan kaza ne, kowa cikin albashinsa ya tsakuro ya kawo, sai a yi gidauniya a tara, sai a ce to wannan kuɗin kuɗi ne na buƙatun family mu marasa ƙarfi. Da haka in za a shekarar 1000 ana yi, shi wannan ɗan mai kuɗin ba zai ƙosa ba, ba zai guji ƴan uwansa ba, saboda ya san ba shi kaɗai yake yi ba. Amma yana faɗuwa ya mutu, shikenan yanzu dukiyar da kuka dogara a kanta, ai yaya nawa ne, ai dan uwa nawa ne, yanzu ta zama ba tasa ba, ta zama ta magada, wajen mutum 40 ne za su gaje ta. To gaya min, dukiyar da aka raba aka ba mutum 40, kana tunanin kuma za ka dawo cikin ta ka ci gaba da cin moriya? Kowa in ya karɓa ya kama gabansa kenan. To wani lokacin ba mu da tsari da tunanin yadda za mu tsara tattalin arziki da yadda za mu riƙe rayuwarmu. Wannan shi yake ba mu matsala. Allah ya sa mu gane. Allah subhanahu wataala ya bayani akan wanda ya samu littafinsa a hannun hagu. Malamai suka ce duk wanda ya tsinci kansa a ranar alkiyama zai karɓi littafinsa a hannun hagu, to za a ba shi littafin ne ta baya. Shine wannan sura ta gaya mana a cikin suratul Inshiqaq. Wa amma man utiya kitabahu wara a zahrihi, wanda ya karɓi littafinsa ta bayansa. To ta yaya mutum zai karɓi littafi ta baya? Aka ce za a sa mala'iku ne su ɗauki hannun hagun su danna a tsakiyar ƙwaryar cikinsa, Yahuda cikin ya fita ta baya, sai a bashi littafin a wulaƙance. A haka zai karɓa. Kuma wannan fasa cikin da za a yi ba zai jawo ya ce bari ya mutu ba. Ai kana tashi a kiyama ba mutuwa ai. Duk wani rauni da wani kaza ba zai jawo ka mutu ba, sai dai wahala. To haka zai karɓi littafin da wannan. To shine waccan aya da Allah ma ya karanto mana ɗazu a cikin suratul Kafi, da na ce sai mun zo nan za mu fassara ta. Allah ya ce wa wudi'al kitabu, za a watsa littafi kowa a bashi nasa. Idan aka raba, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, kawai sai kaga mujrimai wanda ba su yi daidai a duniya ba, ko sun yi kafirci ko sun yi shirka ga Allah ko kuma sun yi sabo mai yawa. Allah ya ce mushfiqina mimma fihi, abin nan da yake cikin littafin sai ya nauyi a gare su. Wa yaquluna, sai su ce ya wailatana ma li hadha kitab, kai can mu, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Shi wannan littafin baya kara, baya alkunya, baya daga kafa, duk kankantar wani abu ko girmansa na aikin alheri ko na sharri sai da ya bujiro da shi. Allah ya ce eh, wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka aikata a duniya gashi nan an bujiro musu da shi. Rana kaza ga watan kaza, sakan kaza, ƙarfe kaza, kin yi kaza a kaza, komai a tsare. Abin sai ya buga kanka ka ce to ta ma aka tsara wannan abu. Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, da dai Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Ma'ana ba za a ƙara maka harafi ɗaya a cikin abin da ka furta a littafinka ba, ba za a cire maka harafi ɗaya a cikin abin da kika furta a cikin littafinki ba. To wannan zai sa mutum ya samu ya ce kai cansa, lam adri ma hisabiya, ina ma ban san me hisabi ba gaba ɗaya. Ya laitaha, kai can wannan rana ta alkiyama, kanatil qadiya, da ta kasance ita ce ta ƙarshe, mutuwa kenan. Domin duk wanda ya mutu alkiyama shi ta tsaya. Akwai qiyamatul kubra, ita ce wadda za a tashi gaba ɗaya da muka yi bayaninta. Akwai alqiyamatul sughra, ita ce ran da ka shiga kabari. Man mata qamat qiyamuhu.
Kana mutuwa kawai alƙiyama ka ta tsaya, ba magana wai a jira wai sai an zo ne a fara azaba ko a fara a'a. Idan mutumin kirki ne kai, da an rufe ka a kabarinka zaka fara cin gajiyar aikin alherin da ka aikata. In mutumin banza ne, da an rufe shi a cikin kabarinsa zai fara cin gajiyar aikin da ya aikata. Wannan shine. Da haka batun cewa in ka mutu a jira na duniya sai sun shekarar 1000 kaza za su taho, wannan duk wani abu ne na daban. Shi yasa kai ƙoƙari ki alkhairi, saboda idan an ce bayan mutuwar ki za ki jira mutanen duniya shekara 1000 kafin a tashi kiyama, to a shekara 1000 nan kina cikin rahamar Allah da ni'imarsa. Idan kuma an ce za ki jira mutanen duniya shekara 1000 kafin su mutu a tashi kiyama, idan fa sharri akai shekara 1000 nan duka a cikin azaba za a kare ta. Kun ga wannan yake nuna mana cewa wato ba mu da wani abu da ya dace wallahi irin mu riƙe Allah. Yanzu dai kun kalli ayoyin nan da muka fassara, za ku ga cewa babu wani dalili ko wata wauta ko wani sakaci da zai jawo a wannan 'yan shekaru tsirari na duniya da ba su wuce kwanaki ba a gurin Allah na yi asarar waccan rayuwar ta lahira wadda take madawwami. A wani dalili? Ga dai shi na Allah ya mana bayani, can gashi kaza, can gashi kaza, can gashi kaza, ɗan wuta gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza. Kuma abin da zan rufe da shi shine, da yawa mutane sukan rudu ko su wani abu ya ɗauke musu hankali, musamman daga hadisan manzo Allah sallam da suke nuna ni'imar Allah da rahamar Allah ga bayi ranar alkiyama. Kamar hadisin da manzo Allah sallam ke cewa man mata wa huwa yashhadu ko Allah ilaha illallah dakhala aljanna. Haka ne ko? Wanda duk ya mutu alhalin yana shaidawa a zuciyarsa babu wani Ubangiji abin bauta da gaskiya sai Allah, zai shiga aljanna. Wasu da dama wanda musamman wanda bai je makaranta ba, in ya ji hadisin nan sai ya ɗauka kawai da khalal janna kawai zai shiga aljanna ba tare da wani abu ba. Wani kuma wanda ya dan fahimci hadisin sai ya ce eh, da khalal janna walau ba'da an kana da an da khalan na, zai shiga aljanna ko da ya shiga wuta dai dutsiya zai shiga aljanna. To wannan hadisin sai shedan ya zo ya hada da hadisin da shi sai ya ruɗe mu da shi cewa ai annabi ya ce in dai musulmi ne ni ko musulma ce ni zan shiga aljanna. To yanzu ya ke baiwar Allah, ba kya tunanin masifa da azabar wuta da za ki shiga kafin a fito da ke a sake aljanna? Wa yake fatan wannan? Ai ba magana shiga wuta ba, ni hanyar jahannama ran alƙiyama a ce ga inda ake bi a tafi wuta, bana fatan Allah ya nuna mu a ce ga saitin hanyar ma. Kuma na san kuma da haka ne. To wanda baya wannan fatan, dan me zai ruɗi zuciyarsa cewa a ai ko na je lahira da zunubi, ai an ce za a wanke shi ne a wutar jahannama a sana aljanna. To yanzu tambaya, ka san kwana nawa zaka yi a wutar? Kin san sati nawa zaki? Kin san wata nawa zaki? Kin san shekara nawa zaki? Muƙaddara duka duka a wutan nan minti 1 zaki. Kin san bala'in minti 1? Kenan kawai wuta Allah ya tsare mu da ita ne. In kina so ki gane kawai sharrin wuta da bala'inta, in kin je an jima zaki dama kunu ko zaki soya kosai, to ki jarraba a wannan wutar taki ta duniya ki gani, ki ce bari in riƙe garwashi minti 1 a hannuna, ki ga ya za ku wanye da shi. To in dai wutar duniya ba za ki so garwashi a hannunki ya zauna sakan ɗaya ba, to ya za ki dinga tunanin shedan ya dinga ƙawata miki wai ai a lahira ko an shiga wuta za a fito a shiga aljanna? To zaman da za a yi a wutan kuma wannan abin alheri ne? Ai masifa ce ba karama ba. Da haka shi sa muke addu'a kullum muke cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba wanda zai so Allah ya sa shi a cikin wuta. To ba abin da kuma zai tabbatar maka da wannan roƙon da kake cewa da gaske kake, sai in ka tashi tsaye kana addu'a, aikinka kuma yana dacewa da aikin yan aljanna. Aikinka sai Allah ya kalla ya ga eh wannan da gaske yake, domin aikinsa yana sabawa da aikin yan wuta, kuma yana roƙon Allah ya tsare shi daga wuta. To sai Allah ya hada da rahamarsa sai ya tseratar da mu ranar alkiyama. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.